Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Hankali na ci gaba da tashi game da tsaron jihar Zamfara. Al'amura na ƙara taɓarɓarewa. A kowace rana ana kashe adadi mai yawa na mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Haka zalika, 'yan ta'adda na ci gaba da yin garkuwa da mutane, maza da mata, yara da manya. A kwana-kwanan nan 'yan bindiga sun ɗebi wani adadi na ɗalibai na wato ko 'yan mata na jami'ar Gusau, inda suka kutsa cikin dokar jeji da su, duk da yake jami'an tsaro sun iya bakin ƙoƙarin su wajen kuɓutar da wasu daga cikinsu. Sai dai har zuwa yanzu wani adadi na waɗannan ɗalibai na hannun waɗancan 'yan ta'adda. Kusan a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya hankalin Najeriya ya fi karkata ga jihar Zamfara game da abin da ya shafi tsaro, kasancewar jihar ita ce jihar da ta fi kowace jiha ganin matsalar tsaro a halin da muke ciki a yanzu. Kace na ce na ta ƙaruwa game da hanyar da ya kamata a bi domin shawo kan matsalar tsaron jihar Zamfara. Yayin da gwamnan jihar Zamfara ya doge ya tsaya kan bakansa, yana ganin yin amfani da ƙarfin soji wajen murƙushe 'yan ta'addar daji waɗanda ke garkuwa da mutane gami da hallaka su shine kawai hanya mafi dacewa, babu wani sulhu da za a yi da 'yan bindiga waɗanda suka zalunci dubban mutane, suka raba su da gidaddajinsu, suka halakar da wasu. Yayin da gwamnatin tarayya take ganin yin sulhu da 'yan bindiga abu ne mai yiwuwa idan har hakan zai bayu ga makoma mai kyau game da tsaron Najeriya. To sai dai kuma duk da irin wannan kace na ce da ake ta yi game da tsaron jihar Zamfara, mutuwar mawaƙin nan da ake cewa Mohbad, wanda ya mutu sakamakon guba da aka sa masa a cikin ruwa, ta ɗauki hankalin da mutane ke ganin kwata-kwata mahukuntan Najeriya ba su girmama jinanan al'ummar jihar Zamfara ba, ba kuma su ba wa tsaron jihar Zamfara muhimmanci ba irin yadda suka girmama tare da ba da muhimmanci ga kashe mawaƙi Mohbad. Mahukuntan Najeriya na ci gaba da aika saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalan Mohbad wanda aka yi kisan gilla, wanda ɗan kudancin Najeriya ne, wanda ake gani ma ba musulmi ba ne ba. Haka zalika, ita kanta majalisa sai da aka ba da wani ɗan taƙi na yin jinkiri, aka yi shiru zuwa wani lokaci domin nuna jimamin mutuwar Mohbad. Kiranye-kiranye ga hukuma game da cewa kada jinin Mohbad ya salwanta ya yawaita daga wajen masu faɗa a ji a ƙasar nan, amma jinanan talakawa da ake zubarwa a jihar Zamfara nema yake buruwa. Haka zalika, mutanen da ake garkuwa da su shiru kake ji, babu wani mai magana sai 'yan tsirari daga cikinsu.
Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa sako ga Muhammad Tajuddin, kakakin majalisa na 10 na Najeriya. Mai girma Speaker House of Rep, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi Allah zai tambaye ka cin amanan da kai ma 'yan arewa a wannan sati. An kashe Mohbad, mawaƙi guda ɗaya tal Kirista na kudu, na kudancin Najeriya. 'Yan majalisan kudu a majalisa suna ta maganganu, suna ta ƙorafi akan a bi musu hakkinsa, kuma maganar su gaskiya ne. Har one minute silent aka ce a ba da. A ranar da kuke wannan magana, mai girma Speaker, ina so ka sani cewar a jihar Zamfara a wannan lokacin ana ta kashe mutane a jihar Zamfara, ana ɗaukan wa'yansu, hatta 'yan mata, yaran mutane an kwashe an wuce da su daji yanzu haka, kuma ka san ana lalata da su a daji. In akwai 'yarka ciki, yaya zaka ji? Wai yaya za a yi bala'i na faruwa a arewa? Ko me amfanin ku 'yan majalisa na arewacin Najeriya? Menene amfanin ku? Kudu gashi nan, idan aka taba kudu abu guda ɗaya, dukkan su suke gangami gaba ɗaya su zo su yi korafi. Amma arewa, ku me amfanin ku? Me amfanin ku, ku yan arewa? Kurin ku je majalisa, ku je ku zo na shiru kamar an shuka disa. Speaker, a matsayin ka Bahaushe, a matsayin ka musulmi, a matsayin ka na dan arewa, bala'i na arewa kai ba za ka yi magana ba. In su sauran yan majalisan ba su yi magana ba, kai jagora kai ba za ka yi magana ba. Amma mawaƙi guda ɗaya kacal aka kashe wa ba mawaƙin kudu. Ka duba yanda yan majalisa na kudu nan sato wasu yankin Yarbawa suka zo majalisa suna ta magana. Amma ka duba bala'in da ke cikin arewa, mai girma Speaker, kai ba za ka yi magana ba. Yaran da aka ɗauka Zamfara, Speaker, in akwai yarka ciki, yaya za ka ci? Misali ma a ce akwai yarka ciki, a nuno ana cinta a zuwar bidiyo duniya, yaya za ka ci? An ɗauki yaran mutane, ko ba za ku yi magana ba, ko ba za ku yi magana ba. Wani irin rawa muke ciki haka? Wani irin da DCP Abba Kyari na waje, billahi lazi la ilaha illa huwa, matsalar tsaro da ya zo ƙarshe a Najeriya, wallahi tallahi. Amma zalunci da asalimai matsiyata tsinanu ƴaƴan jahannama sun kulla ma DCP Abba Kyari sharri da kai shi zama gidan yari. Amma Speaker, ku Speaker, kana majalisa na 10, kana majalisa da kai aka ba ma DCP Abba Kyari award a matsayin zakaran ɗan sanda na Najeriya. Amma yau a matsayin ka da ɗan arewa muna farin ciki na mu ya samu. Kuɗin ku zo kun shiru kamar shi majalisa. Saboda Allah da Annabi, wani irin rawa muke ciki?
Arewa na cikin bala'i, arewa na cikin annoba. Ka duba inda aka dinga ɗaukar mutane arewa, ku duba inda ake kashe mutane arewa, amma kun je kun yi shiru. Ku Allah ya saka mu da ku. Idan har ba ku bi mana hakkin mu ba, kuma ba ku nemi gafarar mu ba, wallahi tallahi Allah ba zai bar ku ba, dan kun cuce mu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi kun cuce mu. Sai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Mu ba Kano ake kashe, ka duba inda mawaƙan 'yan majalisa kudu suka dinga magana, amma nawa ake kashe arewa? Kudu kun je kun shiru haka nan saboda Allah da Annabi.
A kwanaki mun kawo muku hira ta musamman da aka yi da tsohon gwamnan jihar Zamfara Yariman Bakura, inda gwamna ɗin ya bayyana matsayarsa game da tsaron jiharsa, yana mai ba da shawara da cewar ya kamata a ce an bi hanyar da ta dace, ko da kuwa hanyar tattaunawa ce da 'yan bindiga, domin kawo ƙarshen wannan matsala, tare da korewa kansa zargin cewa ya jagoranci ko kuma yana da hannu a cikin zantawar da ake yi da 'yan bindiga a sirrance. Haka zalika ya yi tsokaci game da yadda ya so a ce ya ga gwamna mai ci a yanzu, amma hakan ya faskara. Duka dai a yunƙurinsa na tabbatar da cewa yana da matuƙar sha'awar ya ga an kawo ƙarshen matsalar tsaron jihar Zamfara. Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci ya aika da saƙo zuwa ga dukkanin waɗanda suka taɓa zama gwamna a jihar Zamfara, tun daga kan Yariman Bakura har zuwa sabon gwamna a yanzu, yana mai kiransu da su ji tsoron Allah Subhanahu wata'ala, kowa ya ajiye maganar siyasa da son zuciya, a duba halin da talakawa ke ciki a cikin wannan jiha. Ana ta kashe su ba dare ba rana, ana ta garkuwa da su ba dare ba rana. Haka zalika ya kira ga 'yan majalisu, sanatoci da dukkan wani mai faɗa a ji akan a duba batun nan, ba batu ne na siyasa ba, ba kuma batu ne na son abin duniya ba, batu ne na kuɓutar da jinane da mutunci da dukiyar al'umma daga hannun 'yan ta'adda.
Sannan muna kira ga al'umma, kowa da kowa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya jihar Zamfara, a yi watsi da son rai da son zuciya da siyasa. Billahi allazi, tun daga gwamnanmu na farko Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, da Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, da Alhaji Abdulaziz Yari, da Bello Matawallen Maradun, da Dauda Lawal Dare, waɗanda su gwamnoni da Allah ya ba wannan jiha, da waɗanda sun kauce da mai ci yanzu, da 'yan majalisar tarayya da sanatoci na da da waɗanda an nan yanzu, da manyan jami'an tsaro 'yan jihar Zamfara na kowane gari, da manyan 'yan siyasa, da manyan malamai, da manyan 'yan kasuwa, gaba ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu zo mu yi zama mu san wanda za mu koma ga Allah da shirin wanda za a maganta wannan bala'i. Magana tsaro ba na gwamnati ɗaya ba, na al'umma ne gaba ɗaya. Jami'an tsaro na iyakayinsu, suna ƙoƙari dare da rana. Da wuya a kwan 10 baka ji an kashe jami'in tsaro ba. Ashe kaga su ma suna shiga cikin wannan bala'i. Dole a haɗa kai da hukumomi na jihar Zamfara da na tarayya da uwayen sarakuna. Ba haka kawai kawai sai su yi zanne ba, dole su haɗu da waɗangana a yi zama na musamman, kowa ya zo ya ba da hannu a haɗa kai, ya za mu tunkari waɗanga bala'o'i. Zamfara ta zama Isra'ila. Duk wani mugun abu da gare mu ya kai ta. Duk manyan barayin ga manyan masu kuɗi na ga ɗayan nan ne. Akwai mai jin daɗi a waɗi sharri ga satai, a waɗi sharri garinka, a waɗi sharri gidanku? Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah kai muna rahama, Allah kai muna rahama, Allah kai muna jin kai. Allah ka ɗauke waɗanga bala'o'i daga Zamfara. Allah ka kawo zaman lafiya a Zamfara. Allah ka kawo aminci a Zamfara. Qumu ila salati yarhamukumur rahman.
Ga dukkan alamu ra'ayin sulhu da 'yan bindiga a wannan karan na ci gaba da samun karɓuwa a wajen manazarta, kama da kan malaman addinin Musulunci, masana ta fuskar tsaro da kuma wasu daga cikin 'yan siyasa. Domin kuwa ana ta samun saƙonni na shawarwari zuwa ga gwamnan jihar Zamfara da ita kanta gwamnatin tarayya da ta bi matakai da suka fi dacewa domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin Najeriya da jihar Zamfara a keɓance. Domin kuwa a baya an jarraba dukkan wani salo na ƙarfi, an kashe maƙudan kuɗaɗe, an halaka mana sojoji da 'yan sanda tare da kashe adadi mai yawa na 'yan ta'adda ɗin, amma hakan bai kawo ƙarshen wannan matsala ba. Hakan ce ta sa wasu ke ci gaba da ƙarfafar ra'ayin a gwada wannan sulhu ɗin, domin kuwa ta iya yiwuwa ta hanyar nasiha ga su 'yan ta'adda tare da sauraron su a ji menene buƙatunsu, kamar da aka yi wa 'yan Niger Delta da sauransu, hakan na iya kawo ƙarshen wannan matsala.
Maganar tsaro a jihar Zamfara ba magana ce ta ja in ja ba tsakanin gwamna da gwamnatin tarayya.
Ya kamata gwamna duk wani abu wanda zai kawo ja in ja tsakanin shi da gwamnatin tarayya, to ya aje shi. Sai ana zanne lafiya ake mulki, sai ana zanne lafiya ake kasuwanci, sai ana zanne lafiya ake tafiya gona, sai ana zanne lafiya ake zuwa makaranta, sai ana zanne lafiya ake hada-hada ta kasuwanci. To ina kira ga gwamna da duk wasu makarabban gwamna da suwa Allah a daina siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara, domin ba zai haifan ma al'ummar jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara ba, wallahi tallahi, ɗa mai ido. Domin shi gwamna ya sani kuma al'umma sun sani cewa idan aka bi wasu hanyoyi guda biyu waɗanda ake bi domin a samu zaman lafiya, ana ɗaukar fanni na yaƙi da 'yan ta'addanci, amfani da jami'an tsaro da ƙarfin soja. Sannan ana ɗaukar kuma tsari da ake samun maslaha, shine na sulhu tsakanin Hilani da al'ummar gari da gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. Ba don komi ba, don a samu zaman lafiya. Idan gwamna ya ce bai buƙatar gwamnatin tarayya ta shigo a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda da yaƙi da ta'addanci da ake a jihar Zamfara, shin shi gwamna wane tanadi ya yi domin ya kawo ƙarshen waɗanga ta'addancin da 'yan ta'adda? Sannan shi gwamna wane tanadi ya yi na wasu mayaƙa waɗanda ba su da alaƙa da gwamnatin tarayya? Sau haka ya zama wajibi ga gwamna da ya yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya da jami'an tsaro domin a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Amma zancen ana sulhu da 'yan ta'adda ba tare da an sanar da shi ba, wannan bai kyauta ba, kuma bai neman matalakan jihar Zamfara ba maslaha ba da kwanciyar hankali. Da mun san da cewa yaƙin kaɗai yana iya kawo ƙarshen wannan matsala, to mu 100% za mu goyi bayan a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da ta'addanci, domin gwamnatocin da sun ka gabata sun yi ƙoƙarin sulhu ɗin, amma suna tuƙa ana warwarewa saboda ana siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Tun gwamnan da ya wuce ya shuɗe, gwamnati shuɗe ta Abdulaziz Yari, gwamnatin da ta gabata ta Bello Matawalle, ita ma 'yan siyasa sun siyasantar da matsalar tsaro domin su jawo ra'ayin talakawa su juya ma gwamnatin Bello Matawalle baya lokacin zaɓe. Wannan abu da suka yi sun nuna ma talakaca suna iya kawo ƙarshen wannan matsala ta faɗa. To kuma yanzu ita gwamnatin da ke ci yanzu ta unhwana da siyasantar da matsalar tsaro, talaka suka juya mu gwamnatin Bello Matawalle baya ga alƙawulla da gwamnati ta ɗauka cewa za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. Nuna kasawa ga gwamnati mai ci yanzu kan kawo matsalar tsaro ba abun kunya ba ne. Domin me? Domin ba ita adda hurumin ta tura jami'an tsaro daji su faɗa da 'yan ta'adda gaba. Saboda haka magana kewaye-kewaye ta ƙare, magana ganin laihin juna ya ƙare, magana siyasantar da matsalar tsaro ta ƙare. Mu zo mu haɗa kai, mu aji bambance-bambancen siyasa, a ceci al'ummar jihar Zamfara da makwabtan jihohinmu cikin wannan kunci da ake ciki na 'yan ta'adda da ta'addanci.
Wannan magana ta ce ta gaskiya. Mutumin Zamfara baya cikin kwanciyar hankali. Mutumin Zamfara baya zuwa gona ya noma. Mutumin Zamfara baya hitowa garinsu da suna ya zo Kano ko ya zo Gusau da suna ya kasuwanci, bai shiga cikin tashin hankali ba, bai shiga cikin ɗarɗar ba, bai cikin zulumi ba. Saboda haka ina kira ga gwamna ya dubi Allah, ya daina siyasantar da matsalar tsaro. Faɗa da wannan 'yan ta'adda da masu ɗaure ma ta'addanci gindi, shi ya sani, mu mun sani, dokan Najeriya, shi ya san bai da hurumi, bai da ƙarhi, bai da iko, bai da zarafi da zai tura soja ko da kurtu guda ne ya je yaƙi da ɓarayi, sojan ƙasa ko na sama, 'yan sanda ko civil defense ko DSS. Shugaban ƙasa shi a commander in chief of armed forces of the Federal Republic of Nigeria, shi a shugaban askarawan rundunar askarawan Najeriya. Saka ya kamata gwamnan jihar Zamfara ya aje siyasa, ya nemi goyon bayan ministan tsaro, ya nemi goyon bayan Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff da shugaban ƙasa da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara da ofishin shugaban 'yan sanda na ƙasa, a haɗa kai domin a ceto al'ummar jihar Zamfara cikin kuncin da suke ciki. 'Yan uwanmu da ke karkara suna cikin tashin hankali, ba cikin kwanciyar hankali. Jihar Zamfara muna cewa taken mu, noma muke tinƙaho da shi, shine "Farming is our pride." To yau mutumin Zamfara bai tinƙaho da noma, domin ƙananan hukumomin ga 14 da muke da su, ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ita ɗaya 'yan ta'addan ga aka yi sulhu da su, aka zanna lahiya da su, suka ba da dama a je a yi noma da kiwo. Duk ƙananan hukumomi 14 da muke da su, idan ka cire ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, babu ƙaramar hukumar mulkin da ka kwana ta tashi lahiya da ƙauyukansu da ƙananan hukumominsu. Idan ana iya shigowa cikin garin Gusau a ɗauke mutum a kashe shi, a garkuwa da shi cikin garin Gusau, to wani ja'in ja kuma gwamna ya rage wanda zai yi magana ja'in ja ba taso ba. A daina siyasantar da wannan matsalar, a daina wasa da rayuka, dukiyoyin al'umma. Wannan magana ta gaskiya. Lokacin da aka zo aka yi garkuwa da wayannan yara ɗaliban babbar jami'a ta garin Gusau, 'yan sandan ɓoye, su ne DSS, sun gaya ma gwamnatin jihar Zamfara, sun gaya ma shugabannin makaranta, kuma sun gaya ma 'yan sanda da jami'an sojoji na jihar Zamfara cewa akwai bayanai na sirri cewa wa'annan 'yan ta'adda za su je makarantu su dinga ɗauke ɗalibai. Wani mataki an ka ɗauka ita kanta gwamnatin jihar Zamfara domin ta hana afko wannan abu? Wani mataki su sojoji suka ɗauka? Wani mataki shugabannin makaranta suka ɗauka? Yanzu mamadin a zo a haɗa kai a gado wani wanda a hannun 'yan ta'adda, in yaƙin shi za a yi a yaƙe shi, in kuma sulhu za a yi sulhu a karɓo wayannan ɗalibai da sauran mutane da hannun 'yan ta'adda suna cikin kunci. Ba shi ya dami shugabannin jihar Zamfara ba, sai dai magana cewa an zo ana magana ta sulhu da.
'Yan ta'adda, gwamnatin jihar Zamfara ba ta sani ba. Wannan bayanin da gwamna ke yi ba gaskiya ba ne, domin wani cikin kwamishinonin shi ana ce mashi Nasiru Zurmi, da shi aka je Birnin Magaji aka yi sulhu da shugabannin Hilani, wakilan su na 'yan ta'adda da kuma wakilan gwamnati, sannan da jami'an tsaro. Akwai hotuna, akwai bidiyo. Sannan wannan kwamishinan na ofishin gwamna, da shi aka je Gidan Giye aka yi ma mahaihiyar wani ɗan ta'adda ta'aziyya da aka kashe wani ɗan ta'adda. Da wannan kwamishinan aka ce, akwai hotuna ne, akwai bidiyo. Lokacin da suka je da shi da jami'an tsaro, har sun tarar da Adamu Aliero wurin, domin wannan ɗan ta'addan yana cikin riƙaƙƙu makusantar shi Ado Aleru. To me yasa za a dinga yaudaran mutane, ana faɗin ƙarya, ana siyasantar da matsalar tsaro, wanda shi kwamishinan ya zo ya faɗa ma duniya ya ce shi ba da shi aka je Gidan Giye wurin yi ma mahaihiyar wannan ɗan ta'adda ta'aziyya ba, ko kuma ya zo ya ce ba da shi aka je wajen sulhu da 'yan ta'adda ba, da sarakunan Hillani da shugabannin 'yan ta'adda da jami'an tsaro a garin Birnin Magaji ba? Wanda ƙarfin soja, wallahi alhamdu, in za a yi wanda sulhu, wallahi alhamdu. Sannan mun ji gwamna bai son a yi sulhu da 'yan ta'adda. Sojoji da su jami'an tsaro na jihar Zamfara sun ce wata 4 kenan da zaman shi gwamna bai taɓa ba su ko sisin kwabo ba. Jami'an sojoji suka faɗa. Jami'an sojoji suka ce bai taɓa ba su ko kwabo ba a matsayin kyautatawa na aje a yaƙi wannan 'yan ta'adda. Bai taɓa sai masu mai ba, ko ya ba su kuɗi alawus ba, ko ya masu gyaran motocinsu na yaƙi. Gaba ɗai duka rundunar sojojin da aka yi jihar Zamfara ba su da wannan mota da ake ce kunkuru, motar yaƙi guda biyar masu lahiya. In ma suna da su, tayoyin da suka sama motocin ba ainihin tayoyinsu ba ne, na tarakta ne, da an halbe su tsayawa suka yi. Saboda haka muna kira ga gwamna, idan yana son a samu zaman lahiya mai ɗorewa, to ya haɗa kai da gwamnatin tarayya domin a tsamo al'ummar jihar Zamfara da wannan bala'i da masifa da ake ciki. Ina kira gwamna ya ajiye bambance-bambancen siyasa, ya zanna da jami'an tsaro wayanda a wakilan gwamnatin tarayya domin a kai ƙarshen wannan matsaloli. Amma maganan tacce nice ko ja'in ja da gwamnatin tarayya, to bai da alfanu, bai da wani fa'ida, kuma yaudara ne, kuma cin amana talakawa ne, domin shi ya sani, mu mun sani, bai da hurumin da zai tura jami'an tsaro su yaƙi. Sannan idan har za a samu maslaha a yi sulhu, an karɓo mutane daga Munhaye, an karɓo mutane daga Mada, an karɓo mutane daga Shinkafi, an karɓo mutane daga Tsafe, an karɓo mutane daga Birnin Magaji hanyar sulhu. Shi idan har za a samu sulhun ga mutane su samu maslaha, shi me yasa gwamna zai ta ja'in ja? Kai abin da baka da ƙarfi, baka da iko gare shi, kamar ka zo kana ja'in ja. Ga tarihin Zamfara, jirgin sama na yaƙi bai taɓa awa 20 sama ba yana ɓarin wuta ba sai karonka. Amma waɗannan 'yan matan da an kai garkuwa da su, har yanzu an so su, har yanzu an so su ba. Duk wani wanda a uba zai so a ce yana ganin ɗiyan shi cikin kwanciyar hankali. Yau a ƙaddar cewa ɗiyan gwamna ne, ko ɗiyana ne, ko ɗiyan ministan tsaro ne, ko Ɗiyan shugaban ƙasa ne a ce suna ci hannun 'yan ta'adda. Saboda Allah, fi sabilillah, yana kwanci hankali yake mutu. Ya kamata a tausaya mai talakawa da a can tsaro na 'yan ta'adda. Saboda gwamna ya haɗa kai da jami'an tsaro, ya kyautata masu domin a zanna a zo a samu kai ƙarshen wannan maslaha ta tsaro. Ba magana APC ba ce, ba magana PDP ba ce, ba magana APGA ba ce, ba magana liman ba ce, ba magana fasto ba ce, ba magana ma'aikacin gwamnati ba ce ko ɗan kasuwa. Bandit idan ya kama ka bisa hanya, ya yi garkuwa da kai, ko ya zo ya sace maka shanu, ko kana gona ya zo ya halbe ka, ba ruwa ne da gane cewa kai da inda ka hito. Saboda haka yana kira ga gwamnatin jihar Zamfara da gwamnan jihar Zamfara, don Allah da a daina siyasantar da waga matsalar tsaro.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.